Sai wannan, sai Allah ya ƙara wa Shehu lafiya. Mu ɗalibai ne. Muna roƙon Shehu ya ba mu addu'a ta samun nasarar jarabawa.
To, alhamdulillah, gaskiya nasara a jarrabawa dama da yawaita salati ga Manzon Allah, sannan da kuma tsayawa da karatu da kuma kyakkyawan zato a zuciya, wannan duk yana haifar da nasara. Kuma amma zan ba da sirrori guda biyu. In dai jarrabawa ce, musamman 'yan uwanmu ɗalibai na makarantu suna ji, 'yan jami'a ne ko 'yan sakandare ne, har firamare ma, kowa in ya ji zai iya wannan sirrin ya yi. Muna karatu ma yawan yin addu'o'in mu haka muna ta yi har Allah ya sa muka yi karatuttukanmu na zamani na jarrabawar. Mu dama karatuttukanmu kullum a cikin jarrabawa muke. In mun je university, jami'a, tun muna diploma ga jarrabawa, kowa ya san term zai zo a yi jarrabawa. Mun digiri, mun digirgir ana jarrabawa. A gida kuwa muna zaune karatuttukanmu gaban malam, in an yi karatu yau musamman Laraba. In dai an ce yau Laraba, gobe Alhamis, kaga gobe ba karatu. To malam ya sha da shaɗi, za a fara ɓaɓɓako tambayoyi daga karatuttukan baya. Tun muna kan Izziya haka ake har Risala har Muhtasar, haka za a tambaya me hukuncin kaza ko nassin kaza me ya ce. To ka san akwai wannan, ai kai ma za ka tsaya ka yi karatu kuma za ka yi addu'a. To akwai nafila da ake yi musamman idan jarrabawa ta matso, kuma wannan mujarrabi ne ƙwarai. Ina son ɗalibai su ji wannan, 'yan uwana masu neman wani position a wajen ya rikice, yana neman wani matsayi ko yana neman wani gwamna ko yana neman wani a bashi wani dai position dai daban-daban a jiha, a state ne ko local government ne ko a federal ne. To mutum ya riƙe wannan, da addu'a ake samun komai. Nafila ce ake yin ta raka'a biyu. In ka fara nafila ce raka'a biyu, kaifiyar in kai raka'a biyu tsakanin magariba da isha ake yi. Bayan kai nafilfilinka sai kai nafila raka'a biyu, kowace raka'a a karanta Fatiha, Suratul Nasr, Iza Ja'a ƙafa bakwai a kowace raka'a. In an yi sujada ta ƙarshe ka roƙi Allah abin da kake so na samun nasara a jarrabawar, ko ki roƙi Allah, ko ka roƙi Allah na samun position ɗin da za a fitar, kana so Allah ya sa kai ma ka fito a ciki. To idan ka idar da sallah sai ka zauna, sai ka karanta "Wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim" ƙafa 100. To in dai mutum ya riƙe wannan yana mai yawaita salati ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tabbatar maka ko jarrabawa tashi sama ce, albarkacin Annabi za a ci, albarka Annabi. Ko duk addu'a ka, duk nafila ka, duk sujada ka dai kai tawassuli da Manzon Allah, kuma ka yawaita salati ga Manzon Allah. Wannan zai taimaka. Wannan sirrin muna yin sa ta muna sakandare haka kuma, dan ma dan wasu ba sukan ce ai nafila farko shikenan sai dai magariba dai ka karanta "Waman nasaru" ƙafa 100. Amma mu yadda muke ɗauka, dan nafilar da za ka yi, duk abin da za a yi sai an yi nafilar, tunda ba wahalarwa ba ce, kuma dama lokacin nafila ne. In an idar da sallah kai nafila raka'a biyu, Fatiha, Iza Ja'a bakwai, duk tsayuwa. An yi sujada ƙarshe ka roƙi Allah abin da kake so. In ma wani malami ne ko wani subject ne kake shakkarsa, ko physics ne ko maths ne, ko in kuma ɓangaren 'yan Arabiya ne, 'yan mu ne, to ko na ɓangaren wani arudi ne, ko ta ko tasrifi za a yi jarraba, kai kuma baka sarrafu ba. To sai mutum ya niyya. Idan kuma wata jarrabawa za a je za a yi interview, ai ta damuwa, ka maka nafilar ka kawai. Sati ɗaya ya rage, sati biyu ne, ka maka kai ta yi, ka je da albarkacin Annabi duk wani interview. Wannan kenan. Sannan ɗalibi ya shiga ɗakin jarrabawa ya zauna, mu 'yan Salatul Fati lima ugulika ne. Da an zauna muna fara karanta Salatul Fati marra ɗaya hadiya ga Annabi. To ko za a ce ka amsa wato questions 100, ka amsa 90, Insha Allahu yanzu yanzu nan ne Allah zai baka fatahi ka amsa kuma a sa ta muwafaka cikin sa saboda albarkar salatin Annabi. Ina so 'yan uwa su riƙe wannan saboda abubuwan. Kuma sirri na uku daga cikin Alƙur'ani ne. Idan mutum ya je intabi ko za a je wani harka da za a je a gana da shi yana neman samun nasara, ko wani ya ce kai da shi za a turo maka waɗan abu haka dai mata'ud duniya ko wata, to in aka je aka zauna, ko wani ƙanƙara ne ya ƙi faso, ko wata harka ce an yi an yi, to in aka je za a zauna ko za a je a gani, za a intabi saboda za a gani in ka iya magana ko kuma da abubuwan ne da, to in ka zauna dama dai kai masoyin Annabi, ai duk inda ka je da salati ga Annabi. Za ka zauna salati, za ka tashi salati, ko ba Annabi ya ce duk wani mazaunin da mai zama ya zauna bai mun salati ba ya tashi a wannan wajen, sai wannan wajen ya zama mai masa tiratun yawmal qiyamati, sai ya zama mai wayo wayo. To ko interview ka je za ka zauna, ko kujerar jarraba za ka zauna, Allah ka yi salati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wasu ko? To in ka zauna za a fara tambayar ka ko me, to ka ta karanta a zuciyarka kalla iza dukkatul ardu dakkan dakka, kalla iza dukkatul, kafin ka ba da amsa ana ma kalla iza dukkatul ardu dakkan dakka. Ko ifriti ne zai ma interview sai ya ji maganganun da za ka yi sun sha kansa ya yi. Wannan yana daga cikin abubuwa dai saboda rayuwa.
Allah ya saka da alkhairi.